Ta abin alfahari na, kamar yadda kuke gani, yau dai ga mu a jamhuriyar Nijar, a babban birnin Yamai, a inda muka zo gurin wannan Assise Nationale pour la Refondation de la République du Niger don tabbatar da cewa Nijar ta hau a turbar demokaradiyya. Muna ɗaya daga cikin tare da mutane masu gwagwarmayan ganin cewa Nijar ta zama ƙasa mai ci gaba, Nijar ta zama ƙasan da duk al'umman duniya, ko mu ce 'yan Nijar gaba ɗaya, za su yi alfahari da ita. Ta ku ce ta yau da kullum, Saudata Abubakar Kabir daga Muryar Afirka. Yau za mu zanta tare da bako na musamman wanda sun yi gwagwarmaya a cikin wannan taron na Assise Nationale pour la Refondation domin ganin cewa an kawo ma Nijar ci gaba da kuma abubuwan da 'yan ƙasa suke buƙata. Matashi ne dai na matasa. Mun ji da dama matasa suna cewa ai babu matasa a cikin nan. To yau mu dai idan mu ya gane mana matasa a cikin wannan taro ɗin, a inda za mu baku baƙonmu na musamman domin mu ji daga bakin shi. Ranka dai, barka da wuni.
Barka.
To a masu kallon mu da sauraron mu za su so su san waye kai.
Alhaji Muhammad Alkabir, jagoran ƙawantakan ƙungiyar horar hula wanda ake cema Synergie. Kuma mun yi gwagwarmaya yau shekara fiye da shekara 30 cikin hanyar kare haƙƙin bil'adama da kuma ƙwato ma ƙasa inci a nan jamhuriyar Nijar.
To yanzu matasa suna nan suna ta ihu, suna cewa an zo an tattara manyan kanu masu digiri, doctors da dai sauran al'umman da suka ga jiya, suka ga shekaran jiya, suka ga yau, kuma ga su ana dama da su, an yada matasa a baya. Amma yau sai gashi kana shugaba ne na gamayyan ƙungiyar Synergie na farar hula masu kare ma matasan Nijar in ji kai. Kowane irin albishir kake da izuwa ga matasan nan da suka ga kamar an ware su baya?
To shi har yanzu dai ana iya cewa tsugune bata kare ba, an sai da kare an so biri, amma har yanzu cikin kokowa ake. Saboda in aka ɗauki takardar ma da matasa muke, yanzu kuma aka diba shekarun ma mun huta ɓangaren matasa kamar yadda ake faɗi a rubuce. Amma gwagwarmaya da ake nan gayi gwagwarmaya ne wadda zai sa ƙasashenmu su ji daɗi, matasan gobe su ji daɗi, ɗiyanmu su ji daɗi, jikokinmu su ji daɗi. Tun lokacin da aka samu juyin juya hali na 26 ga watan Julai wanda ya wuce, da aka canji, menene tunaninmu na farko? Tunaninmu shine da an ɗauke mu kaman bayi, da an ɗauke mu kaman waɗanda ba su iya tunani da kansu, waɗanda ba su iya riƙe kansu. Da aka yi juyin juya hali, mutane sun ma yi tsammanin ba za mu iya sati guda ba mu iya riƙe kanmu ba. Sai gashi nan yanzu kusan shekara 2 ana nan ana muna riƙe kanmu, kuma abubuwa suna nan suna tahiya. To sanadiyar wannan ne kuma wannan zaman taron da aka yi an ba mu muhimmanci sosai, tun da gashi nan mun zo mun halarta, kuma ga ra'ayukanmu da muke nan gabadawa na yanda za a ajiye gwamnatin riƙon ƙwarya. Kuma bancin wannan gwamnatin riƙon ƙwarya, nazari ne muke nan gayi na wani irin tsari ne za mu shimfiɗa a ƙasar mu wadda za ta sa mu huta daga mulkin mallaka, kuma da zai sa mu ma mu ci gaba, kuma ƙasar mu ta bunƙasa. Sanadiyar wannan ne cikin kwamishin wanda mu muke aiki an ce mu ba da takarda na tsari na gwamnatin riƙon ƙwarya. Mun ba da wannan takarda, kuma cikin shawararki mun ce ya kamata a diba menene dalilin da yasa aka juyin mulki. Dalulukan da yasa aka juyin mulki: harkar tsaro, harkar lantarki, harkar tattalin arziki, harkar kuɗi wannan na mulkin mallaka da ake ce ma sefa wanda muke amfani da shi, wanda muke so a soke shi, a ƙirƙiro mana kuɗi wanda zai ba mu darajar mu. To suna cikin manufofi waɗanda muka tilasta ma gwamnatin riƙon ƙwarya na su ciwo kan waɗannan matsalolin. Sanadiyar ciwo kan wannan matsalolin shine zai kawo ƙarshen wa'adin gwamnatin riƙon ƙwarya. Sannan bancin shi kuma mun ba da wani shawara. Kun san in aka yi zancen musulunci mutane sai su yi kyama akan ko ba matsala ba ne. Mu cewa muka yi, an ce mu kawo wani tsari na hukumominmu da ma'aikatunmu. Muka ce tsari na demokradiyya mun yi amfani da ita shekara 35 ba ta kawo mana alheri ba. Matsaloli muka gani, kashe-kashe da yaudara da sace-sace. Kai a huda ma wannan al'ummar mu ba ta san me a demokradiyya ba. Ko kowa ne ake a wayar da kanun al'umma ta yarda da demokradiyya. To abin da baka sani ba, baka yarda ba da shi, dan mi kuma za a zo a ƙara ce maka ka ci gaba da shi?
Shugaba na, ban tare numfashinka ba, kana ganin cewa wannan Assise ɗin pour la Refondation kwalliya tana nan ga biyan kuɗin sabulu?
Za ta biya kuɗin sabulu, saboda duk maganganun da muke haɗi al'umma, maganganun al'umma ne, kuma al'umma tana waje tana bibiyan mu. Ai shine sakamako mai alheri, saboda al'umma fa in mu muka yi son rai ba mu kawo jawaban al'ummar mu ba, wallahi al'ummar mu za ta fatattake mu. To sai ya zamanto muka gane wannan, muke nan Muna kai kukan al'umma, kuma al'umma tana nan tana ba mu goyon baya. Misali, bisa harka doka da muka ce a shinhiɗa muna tsari na musulunci, wato tsari na musulunci tsari ne na al'adunmu, mutane suna nan suna ba da goyon baya. Kenan muna tunanin kan ake ƙare wa'adin gwamnatin riƙon ƙwarya, in Allah yarda, sabuwar constitution wadda za a rubuta, muna so a tahi a tambayi 'yan ƙasa ra'ayinsu: kun yarda da demokradiyya ko kuma da tsarin musulunci? In demokradiyya ta ci rinjaye, sai mu koma mu yarda mu haƙura. In kuma musuluncin ya ci rinjaye, kenan sai a komo bisa al'adunmu wanda zai ba mu darajarmu.
Ka yi magana al'adunmu, shugaba. Yaya batun sarakunan gargajiya da muka gani lungu da saƙon Nijar gaba ɗaya, dukkan sultana ɗin da suke jamhuriyar Nijar da ƙananun sarakuna na jamhuriyar Nijar sun zo a wannan taron? Kuna ganin cewa gwamnati ya kamata ta dinga shigar da masarautu a cikin al'amuran da suka shafi siyasa, ko kuma kawai a bar masarautu su ci gashin kanka? Masarautu su ne al'umma yau, su suka san tarihinmu, su suka san iyayenmu, su suka san kakanninmu. Kuna ganin cewa wani shawara kuke ba ma ita wannan gwamnatin domin a ba ma sarakanmu darajar da ya kamata?
Ai kin ba da amsa da kanki, saboda taɓarɓarewar waga yanayi demokradiyya ta kawo ta da ta zo ta ƙwace ma masarautu darajarsu, aka mai da sarakan gargajiya banza. Kuma wannan menene ya kashi? Lokacin da aka yi muna mulkin mallaka, tura waɗanda suka yi muna mulkin mallaka da suka zo sun san da masarautunmu sun yi gwagwarmaya don hana mulkin mallaka, sai aka zo aka karya darajarsu. Amma yau kun ga cikin zaman taron ga sarakanmu, malamanmu, matasa, ma'ilmanta da kowa da kowa, an ba kowa darajar shi. Kuma cikin shawarwarkin da muke nan gaba da mun ce ya kamata masarautu a ba su darajar su, yadda in ma gobe aka komo siyasa abun ya lalace, ya zama shi sarki ba dan siyasa ba ne, amma mai haɗa kanun al'umma ne a lokacin da za a samu saɓani.
Wani kira kake da zuwa ga al'ummar Nijar wanda suke zaman tabarada a ƙasashen waje? Mun ga cewa 'yan ƙasashen waje kalilan ne, amma matasa jamhuriyar Nijar aka ce yawancinta duka matasa ne. Amma yanzu gashi kashi 70 din matasa ne.
Kashi 70.
Amma yau ga matasa sun tashi suna zuwa ƙasashen Cote d'Ivoire, suna zuwa Ghana, sun je sun ginu, sun kafa arziki, sun ci. Yanzu in ka ma je ka ce musu mutum ya dawo Nijar, sai ya ce min patanti kaɗai ya ishe ni. So a wannan zaman naku, wani irin jan hankali kuke da zuwa ga manyan masu kuɗinmu da suka kafa wata daula a wasu ƙasashen waje?
Abin da muke kira shine muna ce musu su yi ƙoƙari su komo. Ni yanzu da nike muku magana, ni manomi ne, kuma noma nike, kuma matasa sun yi 250 waɗanda muke nan ga aiki tare da su.
Masha Allah.
Na kwatanta musu ba sai sun ta ƙetare ba, a nan gida akwai fili, akwai ruwa, kuma akwai abun aiki. Kenan su zo mu kama juna. Abu na farko shine mu yi noma. In muka yi noman muka kare, abin zai kai inda zan mu yi kiran masu kuɗi, hamshakan masu kuɗi, na su zo su kawo kuɗin su a buɗe ma'aikatu, masarafu, inda abinci wanda har ake zuwa a kai shi waje za a iya sarrafa shi a sa shi cikin kwanko ko wani abu. Kuma kiran da muke nan ga yi ga ita gwamnati, kuma gwamnati tana sauraren mu, bisa harkar haraji, bisa harkar patent da lanho da wani wane ne, a kawo sauƙi saboda 'yan ƙasa da ma 'yan Afirka su samu daman buɗe kamfanunnuka da zai sa ba sai mun ƙetare teku mu tai wani wuri ba na nemo cimaka ko kuma waɗansu abubuwa, mu da kanmu mu ƙera abunmu. Kuma wannan kiran wai ba ga 'yan Nijar gaba ɗaya ba nake nan gai, kira ne nake ga duk 'yan Afirka. Yau mu duka 'yan Afirka in muka tsaya muka yi tsintsiya maɗarminki ɗaya, ni dan Nijar yau ina alfaharin in tahi Najeriya in sai wani abu da aka kera a Najeriya. Ya kamata a ce dan Ghana ya yi alfaharin ya zo Nijar, ya kamata a ce dan Nijar ya yi alfaharin ya tahi Senegal ko kuma a tahi Afirka ta Kudu. A haka nan ne zan mu sa Afirka ta ci gaba. Amma a zo a ce muna ku Ingila ne, wayan ga Faransa ne, Faransa da Ingila mulkin mallaka suka muna. Mu 'yan Afirka ne, mu 'yan uwa ne. Ke ba hulata ne, ni ba haushe ne, ni ba barbare ne, ke ba ara ce. Haka nan mu kama junanmu ta ga harkar tattalin arziki, mu kama junanmu, ba sai an ta ƙetare ba. Muna da masu kuɗi da ke iya zuwa, ɗan Najeriya ya zo ya sa kuɗin shi a Nijar, ɗan Nijar ya tahi a Abidjan ya tahi sa kuɗin shi. Haka ne Afirka za ta bunƙasa.
To masha Allah. Jama'a su kalamu da sauraron mu, shirin al'ummar mu abun alfaharin mu kenan wanda ya zo muku daga muryar Africa, The Voice of Africa, a tare da ni Saudat Abubakar Kabir da kuma bakon mu na musamman da ya fede mana biri fa hawutsiya, domin yau na karu da abubuwa da dama da gare shi. Amma za mu same shi, za mu kama shi a hannun domin ku ji tarihin Afirka daga gabakin shi. Sai da ce muku bisala, mu haɗu da ku a shiri na gaba. Thank you.